Kwance-kwance an tafka mini sata jiya a taron babban biki mai girma na Ali Nuhu.
Kai! Shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah.
An tafka wa G-Fresh sata a wajen bikin Ali Nuhu. Ibrahim Sinana ya yi wa gwamnoni wankin babban bargo. Labaranmu na yau da ɗumi-ɗuminsu shine a halin yanzu dai an tafka wa G-Fresh Alamin Kano State Material sata a wajen bikin Ali Nuhu. Wannan labari dai ya fito ne daga bakin shi kanshi G-Fresh ɗin, inda yake bayyanawa a shafinsa na TikTok, inda yake cewa lalle lalle wasu 'yan balaja'u sun yi gaba da shi, wato dai an sha shi masalla. Lalle lalle dai G-Fresh ya shiga wani hali, domin a yanzu haka bai san inda jakarsa ta yi ba. Wato dai a labarunmu da suke zuwa shine G-Fresh dai an bankama masa sata, inda duk kuɗinsa da wasu abubuwansa suke ciki. Lallai dai wannan taro na Ali Nuhu, G-Fresh ya je da tsada. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
An yi kwance-kwance an tafka mini sata jiya a taron babban biki mai girma na Ali Nuhu. Wa man ƙaddara lahu, ku ƙarasa mini. Eh, jiya a taro mai albarka da muka yi na Sarki Ali Nuhu, muna samun ci gaba, alhamdulillahi. A taro mai albarka da muka yi, wasu sun yi kwance-kwance sun tafka mini sata. Eh, wasu sun yi kwance-kwance sun tafka mini sata. Eh, so abin da yake faruwa shine ni ina cikin farin ciki. An min satar, amma farin ciki na ya fi ƙarfin damuwata. Shine maganan gaskiya, saboda Ali Nuhu was helping me. Ali Nuhu were helping me since when I was nobody at all. Ali Nuhu was helping me since when I was selling my album. A Yahuza ne, a ina ne, Ali Nuhu zai zo ya dan tura mini yar 100,000 ya dan cin namun yan yi ce fa ne. He was helping me, ba zan taɓa mantawa ba. So yanzu alhamdulillah lokaci yayi da za mu iya gogayya irin wannan damar da Ali Nuhu muka zo muka samu a Kannywood. Two Face Idibia zai so a ce ya samu wannan damar. Two Wizkid zai so a ce ya samu wannan damar. Duk wani babba da yake a kudu zai so a ce ya samu wannan damar. So sai damar ta zo mana arewa, a arewa ma sai ta zo mana a Kano, a Kano ma sai ta zo mana a hayya hayya. So alhamdulillah. So waɗanda suka mun sata da maƙudan kuɗi da rafar 50,000 hamsin da ba na san da ya gaya muku amount ɗin kuɗin, saboda in tsaya na gaya muku ma amount ɗin kuɗin ma a wajena ya zama kamar wani yarinta. I'm serious. So Teemah Makamashi, she's aware, ta ji ina neman jakata. Sadiq Sani Sadiq ma is aware, ya ga san da abubuwan suka faru lokacin shi ma zai fita. Abdul Ahmad mai kwashewa shi ma shaida ne. Eh, akwai waɗanda sun jijji abin nan ɗin da ya faru. So shine maganan gaskiya. So su suka ci kaɗan, amma jakartawa da suka fizge akwai ATM ɗina, Mastercard ɗina kenan. Sannan ƙoƙarin da na yi kafin a yi hayya hayya ne sauri ne aka yi ne blocking ɗin line ɗin, na yi linking to the First Bank, na kira general manager, ban ma riƙe ma pin ɗin ba, na kira general manager, aka wannan aka yi rufe wannan ɗin yawa, saboda akwai masu ɗan nauyi. Eh, mai faru. So maganan gaskiya kenan. So su suka ci kaɗan, su suka ci kaɗan. Sannan kuma ban yafe ba, Allah ya isa ban yafe ba. Duk wanda ya ci halakina, wasu za su ce, "Hey, to kai ba kaza kaza ba, ai wai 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 wai." Ko 1,000 ce kai, ko ₦1 ce, gumi na ce, aiki na yi, tallaka nake wa al'ummar Annabi a TikTok suke biya na. Wanda bai da kuɗi a shekarar nan, wanda bai da kuɗi a shekarar nan,
Ya shiga.
Kar ku sake ku shiga uku a wannan shekarar 2024.
A ce ba kuɗi.
A ce ba kuɗi. Ka haukace ne?
Shi ne.
Kin haukace ne a ce baki da kuɗi a wannan shekarar?
Abin da na gani.
Dan kutumar ubanki? Ka ki bari a ce baki da kuɗi. Dan ubanki. Ki nemi kuɗi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Ibrahim Sinana ya yi wa gwamnoni wankin babban bargo. Tsohon jarumi wanda yake fitowa a matsayin dattawan Kannywood, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sinana, ya yi wa gwamnonin Najeriya wankin babban bargo sabila da halin da aka shiga na matsin rayuwa, wato tsadan kayan abinci da hauhawan farashin kayan masarufi.
Lalle dai Ibrahim Sinana a wata tattaunawa da ya yi a shafinsa na TikTok tsakaninsa da magoya bayansa, wato mabiyansa, followers. Ibrahim Sinana ya nuna cewa lalle ransa ya ɓaci, sannan kuma ya alawadai, sannan kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ba su da kyau kwata-kwata. Masu kuɗi ne suke kuɗancewa, talakawa kuma na ƙara talaucewa a faɗar tashi, sannan kuma ya kira ga hukumomi da sauran mutane da su gyara abubuwa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ga mu gare ka. Ya Allah, ga mu gare ka. Wa iyazu billahi. Kai. Shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Duk wani mai madafan iko, mai mulki a Najeriya, ka ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Kun kai talakawa bango. Duk wani masifa da kidnapping da wani sace-sace da wani fashi da ake yi, wallahi ba laifin kowa ba ne, laifin ku ne shugabannin nan. Wannan wace irin masifa, ina kuke so ka kai mu ne? Wannan ai gwanda ku ɗauko bindiga ku ringa bin gida-gida kuna harbe mu. Duk inda ɗan haɗin kai yake duk duniya, babu talaka mai haɗin kai irin talakan Najeriya. Talakan da yake jin tsoron shugabanninsa. Talakan da yake ba da haɗin kai ga shugabanninsa. Amma yau an wari duk duniya babu talakan da baya jin daɗi irin na Najeriya. A ce kwanan shinkafa yanzu daga 2,500 ya koma 3,500. Magi, siga wannan na 200 da muke shan kunu ko koko 100 muna zuba sigan 20, 30. Yanzu kwanan siga, yanzu babu sigan ₦100. Shugabanni, ku tausaya mana, ku tausaya mana. Yanzu me a wannan halin me muke ciki? Babu wani price control a Najeriya. Kowa yanda ya ga dama yake sayar da abinsa. Kowa yanda ya ga dama yake sayar da abinsa. Yanzu mu ba Tura ba, mu ba America ba, amma a ce wai a ƙasar mu in ma kana so ka sai abu sai dai ka saya da dala. A ƙasar mu, shugabanni, wannan wani irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce muke ciki? Ciniki in za ka yi da ɗan Najeriya da ɗan Najeriya, in dai ciniki babban ciniki ne, ya fi so ka yi da dala da shi ko da pound. Saboda rashin sanin ciwon kai, saboda kwakwalwarmu an wanke ta da corruption, kwakwalwarmu an wanke ta da ƙin juna. Allah ya isa. Kai, babu wanda ya asasa mana wannan musifa irin Buhari wallahi. Kai ne last hope ɗinmu mu talakawa a wajen mu, kai muka sa last hope ɗinmu. Amma jibiyan da kai mai mana da ƙasa, har kana cewa ka ji daɗi da aka ƙara kuɗin man fetur. Buhari, ka ji tsoron Allah wallahi. Wallahi Buhari, ka ji tsoron Allah. Duniyar ba ɗaya bace. Wallahi duniyar nan ba ɗaya bace. Ka duba shekarunka yanzu. Yanzu ka duba halin da ka sa 'ya'yan talakawa, wasu sun koma barayi, wasu sun koma marayu, wasu sun koma sun zama matattu. Amma duk baka gani. Ɗanka yana ɗaya daga cikin masu kuɗin Najeriya. Da ba haka yake ba. Amma mu kana kallon mu a matsayin mu corrupt, ba mu da ladabi da biyayya. Duk magana da zaka sai dai ka hango na 'ya'yan wasu, baka hango namu, baka hango naka. Wannan wani irin shugabanci muke ciki ne Najeriya? Babu standard price, komai karuwa yake, komai lala. Kuma normally wasu abubuwan mu muke yin su a gida. Normally mu muke yin su a gida, amma saboda rashin sanin darajar kai da rashin sanin mu ba ma ƙaunar junanmu, yanzu jibi komai farashin ta tsada yake, komai tsada yake. Wannan wace irin ƙasa ce? Na rantse da wanda raina yake gunsa, yau Najeriya da kulab ce. Yau Najeriya da kulab ce, ya da tuni na fita. Tuni. Billahi allazi na koma wani kulab ɗin. Amma irin wannan rashin tausayi. Talaka, ina za mu sa kanmu? Abinci ya gagare mu, ina za mu sa kanmu? Musifa ko ta ina mun mai da 'ya'yanmu sun zama da yanda muke killace 'ya'yanmu, 'ya'ya mata nan da nan idan 'ya mace ta fita za a tambaye ta, Ina kika ji? Daga makaranta sai islamiyya. Amma yanzu duk iyaye hankalinsu ya koma kan abinci. ‘'Ya'yanmu an mai da su karuwai, an mai da su fasikai. Kaga yarinya ta fito, ba abin da take yi sai tallan maɗigo, kuma babu yanda iyayenta za su yi, ta nan take samu ta ci da iyayenta. ‘'Yar musulmi haka za ta fito tana tallan maɗigo, ta nan suke samu ta ci da iyayenta. Kaga iyayen ma ba su damu ba. Duk yanda za ka ɗauki mataki ma, iyayen ba su damu ba. Kana kama ta, za ga iyayen su zo suna ma kuka, ka sako musu 'yarsu, ita ce cinsu, ita ce shansu. Yanzu gaba ɗaya 'yan matan arewa mun koma tallan man fawa, mun koma tallan maganin ƙarfin maza, saboda babu mazan, saboda babu mazan. Mazan duk mun zama mata. Duk 'yan matan namu sun zama mazan, su suke mana tallan maganin. Duk wata yarinya da za ta saso fitacciya, sai kaga tallan maganin man fawa take yi, saboda mazan zai aluza. Amma da iyayenmu, da iyayenmu, iyayenmu, iyayenmu.